Karatun yana cikin Suratul Baqara, aya ta 193. Za mu tashi a da huɗu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
Na'am.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Allahu akbar.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Na'am.
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ce mana ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisasun. Wata mai alfarma da wani wata mai alfarma ɗin irinsa. Ma'anar zance, Ubangiji ta'ala ya girmama waɗansu watanni, ya ware su, ya ce babu kai hari yaƙi a cikinsu. An gane? To amma a yayin da su kafirai suka yi amfani da wannan wata ne mai alfarma, bari su zo su cin muku, bari su kawo muku hari a cikinsa, to kuma ku yi amfani da wata mai alfarma ɗin ku kare kanku kurama. An gane? A lokacin da ba su ga alfarma watan ba, to babu dalilin da zai sa ku kuma ku miƙe ƙafa su taɓa ku ku ba su. Don haka a shaharul haramu bi shaharul harami. Kun gane? Hari a wata mai alfarma, to sai a rama hari a wata mai alfarma irinsa. Ina fata an gane. Wal hurmatu qisasun. Ita alfarmar ta wannan watan din ita ma kisasi ce, kamar yanda a can gurin aka ce wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi. An gane? Wal ayna bil aini. Kun gane? Wal anfa bil anfi, wal uzna bil uzni, was sinna bis sinni, wal juruha qisas. Kaga wannan kisasi ne, in ka tsone idan wani kai ma tsone naka, in ka toshe kunnan wani kai ma a toshe naka. Kaga an yi kisasi ko? To nan ma in an kawo muku hari a wata mai alfarma, kuma ku kai hari a wata mai alfarma, domin wannan alfarmar ta watan kisasi ce gare ku. Ina fata an gane. Allah ya ce fa man i'tada alaikum, a taƙaice dai duk wanda ya ƙetare iyaka akan ku, fa atadu alaihi, kuma ku ƙetare iyaka a kansa, bi mislin ma atada alaikum, kwatankwacin yanda ya ƙetare iyaka akan ku. Ina fata an gane. Allahu akbar. Wannan amrun bil adl hatta fil mushrikina, umarni ne da adalci hatta a mushrikai. Ba ta aka wanda ya muku ba ku rama ku sake linka abin da ya muku, a'a, cewa aka yi ku yi mar irin abin da ya muku. Kun gane? Kaman faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a suratul Nahl cewa wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In aka yi muku uquba, to kuma ku yi uquba daidai da wacce aka yi muku. Duk da dai aka ce wala in sabartum, da za ku haƙura, fa huwa khairul lisabirina, wannan yafi ga wanda suke masu haƙuri. Amma ba za ku haƙura ba, to ku rama daidai da abin da aka yi muku. Ina fata an gane. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Inna Allaha ma'al muttaqin, lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana tare da masu jin tsoronsa. Masu tsoron Allah su Allah ta'ala yake tare da su ta fuskar wannan ma'iyya din, yana tare da su ta fuskar su ya yadda da su, su ne mutanensa, Kun gane? Kuma zai taimake su a cikin da abin da suka sa a gaba. Allah ta'ala ya kuma cewa wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyarku saboda Allah. Allahu akbar. Ku ciyar da dukiyarku saboda Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kar ku jefa kanku da kanku zuwa halaka. Wasu malamai sai suka yi wata fassara a nan gurin mai banƙaye. Wannan wala tulqu bi aydikum ila tahluka ta shiga cikin komai. Duk wani abu da zai saka a matsala, Allah ya ce kar ka shiga kana sani. Kun gane? Duk abin da zai sa maka cuta, ko zai karya tattalin arzikinka, ko zai jawo tozarta a tare da kai, zubar mutunci ko wulaƙanta, kar ka sake da kanka ka saka kanka a wannan abin. Wannan ayat ta shiga ko'ina. Amma malamai sai suka ce abin da ake nufi a nan, Allah ya buɗe ayar da cewa ku ciyar da dukiyarku saboda Allah ko, sai suka ce jefa kai zuwa halaka fa ana nufin kankame dukiya a ƙi kyauta a ƙi sadaka. Ko ba gani ba? Da an ce ku jefa kanku zuwa halaka, ba wanda zai yi wannan tunanin. To hana sadaka, hana kyauta, ka zauna ka kankame dukiyarka, wannan jefa kai zuwa ga halaka ne. Ina fata an gane. Jefa kai zuwa ga halaka. Idan aka ce mutane su bar shan taba, sai su ce ai ba a ga inda Allah ya ce a batta ba, ba a ga inda annabi ya ce a batta ba. To wannan tana daga cikin ayar da take magana akan taba, original magana ma. Kuma gane ba? An ce ka ku saka kanku a halaka, duk abin da zai sa maka cuta, rashin lafiya ko larura, kaka sake ka aikata wannan abin. Kuma sai ga wanda ya taba da kansa ya ce tana sa cuta. Kun gane? Yanzu wacce ake sayarwa yanzu ma sai da aka wani ɓangwalelen gyambo a jiki, aka ɗau hotonsa aka nuna a duniya cewa in kana sha wannan ya iya samun ka. Ko gane ba? Kuma yanzu da kanka sai ka sha abin da zai sa maka wannan cutar, kuma ka ce wai baka ga nasi a Qur'ani da ya ce ka batta ba. A karatunka ne kaɗan, fahimtar karatunka ne kaɗan. Wannan ayar da shan taba da shan duk wani abu da yake iya sa cuta har ƙanƙara. Ko gani ba ne? A ƙwarai kuwa, duk likitan da ka tambaya tana sa cuta, to har da ita. Allahu akbar. Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata. Inna Allah yuhibbul muhsinina, Allah yana son bayinsa masu kyautatawa. Ina fata an gane. Menene kyautatawa? Cewa kai ku kyautata kawai. Wannan kyautatawa ta shiga cikin kowane irin abu. Al'amru bil infaqi fi sabilillahi fi sa'ir wujuhil qurbati wa wujuhid da'at. Kyautatawa a wajen ciyarwa, in zaka ciyar to ka ba da abin da yake kai ma kana sha'awarsa. Duk wani aiki na da'a in zaka yi shi ka kyautata. Wani in yayi alwala ya shigo masallacin nan zai sallah, ko kai kake karɓar sallah ba za ka karɓa ba. Ko ba gane ba ne? Saboda munin sallar na harbatsa, komai bai yayi daidai. Wannan yayi sallah amma fa bai kyautata a cikin yin sallar ba. An gane? Wani zai ba da sadaka amma fa bai kyautata a cikin sadakar ba. Don haka ana son a kyautata a cikin dukkan fuskokin da'a. Ina fata an gane. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana son masu kyautatawa. Sai Allah ya ce mai
وأتموا الحج والعمرة لله.
Na'am.
فإن أوصرتم فما استيسر من الهدي.
Na'am.
ألا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Na'am.
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم. تلك عشرة كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajjin ku da aikin umararku lillah, ga Allah, ku cika su. Fa in uhsirtum, idan kuwa aka tsare ku, wani dalili daga cikin dalilai ya sa aka tsare ku ba ku kai ga zuwa inda za ku kammala aikin kuwa, to fa mastaysara min alhadi, ku yanka abin da ya sawwaka gare ku na daga hadiya, kamar yadda ya faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a umratal Hudaybiyya. Wala taliqu ru'usakum, kakku aske kawunanku, hatta ya bulugal hadiyu mahillahu, har sai hadiyar nan ta je muhallinta, ta je gurinta. An gane? Faman kana minkum maridan, wanda a cikin ku ya zamanto ba shi da lafiya, aw bihi azam min ra'sihi, ko kuma yana da wata dauda ko kazanta a kansa, fa fidiyatun, to yayi fansa, min siyamin, na azumi, aw sadaqatin, ko wata sadaqa, aw nuskin, ko suka. Fa idza amintum, idan kuka amintu daga abin da ya hana ku, to faman tamatta bil umrati ila al hajji, wanda yayi tamattu'i daga umara zuwa aikin hajji, famastaysara min al hadi, zai yanka abin da ya sawwaka na hadiya. Faman lam yajid, wanda ko wannan matsalar ta zo ta samu gare shi amma babu abin da zai yi hadiya fa, to fa siyamu salasata ayyamin, zai yi azumin kwana 3 fil hajji, a can a hajji, wa sab'atin idza raja'tum, da kuma yin azumi 7 idan kuka dawo gida. Tilka, wannan lissafi na azumi 3 ga kuma 7, asharatun kamila, 10 kenan cikakkiya. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan yana ga wanda iyalansa ba sa haramin Makka, ma'ana wanda ba mazaunin can ba da iyalansa, shine zai yi hakan nan. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu anna Allah shadidul iqab, ku sani cewa Allah madaukakin sarki mai tsananin uquba ne. Allah, muna roƙon afuwarka daga uqubarka. Sai Allah ya ce me?
الحج أشهر معلومات.
Na'am.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Na'am.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Na'am.
واتقون يا أولي الألباب.
Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumatun, shi haji watanni ne sanannu. Watannin aikin haji watanni ne sanannu. Faman farada fihin alhajja, wanda duk ya farlanta wa kansa hajji a cikin su, ma'ana man ahram bil hajji, wanda ya harama da hajji, ya shiga aikin hajji gadan-gadan, to fa fala rafasa, babu kwarkwasa a halin da yake aikin hajji. Menene ma'anar babu kwarkwasa? Ba zai kusanci iyalansa ba.
Iyalai nasa ma an hana shi ya kusance su, ballantana wata mata da ba iyalansa ba. Wala fusuqa, babu fasikanci idan mutum ya ɗaura harama da haji. Wala jidala, babu gaddama ko jayayya a lokacin da mutum ya ɗau harama da haji, fil hajji, a yayin wannan aikin haji. Wa ma tafa'alu min khairin, abin duk da kuka aikata kuma na alkhairi, ya alamuhullah, Allah ya san da wannan abu. Wa tazawwadu, ku yi guzuri ya ku bayin Allah. Fa inna khaira zadi taqwa, amma mafi guzurin, mafi alkhairin guzurin da ake nema a wajen ku shine na tsoron Allah. Ina fata an gane. Dan haka wani bawan Allah sai ya ce tazawwad lillazi la budda minhu fa innal mauta miqatil ibadi. Kai guzuri ya kai dan uwana ga wani abu wanda ba makawa sai an yi shi, wata tafiya wacce babu makawa sai an yi ta, to kai guzuri saboda wannan tafiya. Fa innal mauta miqatul ibadi, domin mutuwa ita ce miƙatin bayi. Kun gane? Kamanya kowane bawan Allah canza shi ya ce a tarda an taqula rafiqi qaumin, yanzu zai maka daɗi ka zama abokin tafiyar mutane, lahum zadun, amma waɗannan mutanen kowa yana da guziri, wa anta bi ghairi zadi, kai kuma baka da guziri, ba zai maka daɗi ba. To mafi alkhairin guzurin da za ka yi duk inda za ka shine kai guzurin tsoron Allah. Me yasa waɗansu mutanen suka zo garin nan suka miƙe